Premier Radio.
Inda kowa ya kafa gidansa, suka yi ganuwa a shekara ta 1660, lokacin da Kanuri suka shigo cikin daula, suka karɓi mulki daga hannun Hausawa. Cikin Kanurin da suka yi mulki a Gaya.
A ranar Asabar ɗin nan ne gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya baiwa sarkin Gaya na uku Alhaji Aliyu Ibrahim sandan girma a wani gagarumin biki da aka gudanar a garin na Gaya. Bikin bada sandar ya samu halartar manyan mutane daga ciki da wajen ƙasar nan da suka haɗar da mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku da kuma sarakuna daga Nijar da yankin Chadi. Haka kuma an hango fusakun mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, sarkin Bichi Alhaji Nasiru Ado Bayero da sauran sarakuna sama da 50 da suka halarci bikin. Ko da ke ba ga fusakun wakilai daga gwamnatin tarayya ba, amma gwamnan Kano ya ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya aiko da tawaga ta musamman domin taya sarkin murna ƙarƙashin jagorancin shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Farfesa Ibrahim Gambari. Amma gwamnan ya ce ba su samu damar zuwa Kano ba sakamakon yanayin hazo, amma sun miƙo da saƙon taya murna. Limamin Gaya Malam Tijjani Jazuli ne ya rantsar da sarkin jim kaɗan bayan gwamnan ya miƙa masa sandar girma.
A matsayina na sarkin Gaya, zan riƙe jama'ar masarautar ƙasar Gaya bisa amana da gaskiya gwargwadon ikona a kan tafarkin addinin Musulunci da bin dokokin gwamnatin jihar Kano da gwamnatin tarayyar Jamhuriyar Najeriya, daidai da yadda tsarin mulkin Najeriya ta tanadar.
Daidai da yadda tsarin mulkin Najeriya ta tanadar.
Allah ya taimake ni. Amin, amin. Allahu Akbar.
Bayan rantsar da shi ne kuma sarkin ya gudanar da jawabin godiya ga Allah maɗaukakin sarki da kuma gwamnan Kano da ya ba shi damar gadon iyaye da kakanni.
Kamar kullum, muna gode al'ummar wannan masarauta tamu da jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya bisa ƙauna, soyayya da addu'a, fatan alheri da suke yi mana. A nan muke yi wa kanmu da sauran jama'a nasiha da mu zama masu tsoron Allah, mu so junanmu, mu girmama na gaba da mu, mu tausaya wa na ƙasa. Mu kuma kare kiyayewa da dukkan dokokin da Allah na shari'a, kuma mu yi addu'ar Allah ya ba wa ƙasarmu zaman lafiya da wadata. Muna amfani da wannan dama mu tabbatar da jama'a wannan masarauta cewa da yardar Allah za su same mu masu jajircewa wajen kula da dukkan al'amuransu. Za mu zama masu juriya wajen sauraron su.
Shi ma da yake jawabin, gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya buƙaci sarkin da ya haɗa hannu da shi wajen yaƙar matsalar tsaro da kuma bunƙasa ilimi da harkar noma.
Sabon sarki, muna roƙonka ka ba mu cikakken haɗin kai domin mu gudanar da mulki kamar da ya kamata. Musamman muna so ka lura da al'amarin tsaro, domin babban matsala ce a Najeriya yanzu. Saboda haka lalle ka yi aiki da hakimanka, a yi aiki da dagatai, a yi aiki da masu unguwanni, a yi aiki da limamai, a yi aiki da duka masu faɗa a ji a cikin waɗannan ƙananan hukumomi na wannan masarauta taka. Sannan kuma muna roƙonka a kula da maganar ilimi. Ilimi a jihar Kano Ya zama kyauta daga matakin primary zuwa matakin sakandare. Duk wanda bai sa ɗansa makaranta ba, to ya yi laifi. Saboda haka masu unguwanni da dagatai da hakimai, ku ne za ku ba sarki rahoto akan wanda ba sa sa 'ya'yansu a makaranta domin gwamnati ta ɗau mataki a kansu.
A jawabinsa na sa albarka, mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammad Sa'adu Abubakar ya gargaɗi sabon sarkin kan ya kwatanta gaskiya a sha'anin mulkinsa. Sakataren gwamnatin Kano Alhaji Usman Alhaji shine wazirin Nagaya kuma shugaban kwamitin shirya taron, ya roƙi sabon sarkin da ya ɗora kan abin da mahaifansa suka bari.
Wannan shugabanci da Allah ya baka zai zama sanadin shiga ka aljanna firdausi ko shiga ka wuta, domin mun san muhimmancin shugabanci. Amma kada muke muku da mu baki ɗaya da shugabanci da Allah ya bamu da za shi ne sanadin shiga mu aljanna firdausi ba tare da hisabi ba. Daga shugabanni fara jin tsoron Allah, mu taimaka ma al'umma, mu taimaka ma sauran mutane muke aiki da su wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu shugabancin su, domin sai Allah ya tambayi mu akan wannan shugabanci da ya ba mu, kuma dole mu ba da amsa. Kuma lokacin za a tambaye mu, ba za a kira sakataren gwamnati ba ya ce a ce mai gwamna ya yi, ba za a kira barga ba ko magaya a ce mai sarkin musulmi ya yi. Kowanne mu zai amsa tambayoyin shi daga shi sai mahaliccin. Haka mu ji tsoron Allah, duk abin za mu yi, mu yi don Allah. Idan za mu bari, mu bari don Allah. Amma muhimmancin da muke jawo kullum shi ne a dage addu'o'i. Mun san muna cikin matsi. Addu'a ita ce takobin bawan Allah.
Sarkin Gaya Aliyu Ibrahim shine sarki na 71 tun bayan kafar masarautar da masana suka tabbatar ta kafu tun a shekara ta 500 bayan zuwan Annabi Isa, amma a lokacin ana kiran masu riƙe da madafun iko da mukamin magaji. Bagauda Ɗanbawo shine sarki na farko da aka fara kira da sarki da ya fara mulki daga shekarar 999. Alhaji Adamu Dogo Ɗan Wambai Abdullahi shine sarkin Gaya na farko mai daraja ta ɗaya, sai kuma Alhaji Ibrahim Abdulkadir da ya zama sarkin Gaya na biyu mai daraja ta ɗaya, sai kuma wannan sarki na yanzu da aka rantsar a Asabar ɗin nan da ya zama sarki na uku. To da fatan Allah ya kama ya kuma taya riƙo.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.